Wannan babban taro da gidauniyarmu mai suna Aimal Charity Foundation ta shirya. Muna godiya ga Dr. Usman Ibrahim da kuma Alhaji Abdulrashid Almajir, wanda suka aje duka ayyukansu da komai suka samu halartar wannan taro da muka shirya a yau 3 ga watan Afrilu shekara ta 2024 a nan Taula Arena. A yau mun haɗu ne domin mu ƙaddamar da rabo na abinci wanda muka zauna aka shirya domin wannan watan Ramadana, a rage raɗaɗin da mutane suke ciki na hali na yunwa da talauci, balle wa'annan kwanaki 10 na ƙarshe masu tsada. Sannan kuma ina so in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin matasanmu da kuma iyayenmu gaba ɗaya. Ita rayuwar nan, mu daina cewa mun dogara da dole dole sai gwamnati za ta yi mana abu. Ko menene, ka tashi ka nemi na kanka da ɗan abin da kake da shi ƙarami, ka taimaka mana kusa da kai. Kar ka ce kai ka koma, a'a, tun da na yi karatu bari in jira sai abin da gwamnati in ta ɗauke ni aiki shikenan. Sannan ku iyayenmu mata na gida, ku ce to shikenan, in mai gida ya kawo falillahil alhamdu, in bai kawo ba kuma shikenan. Zaka ga shi zai sa ku kanku uwayenmu ku shiga wani hali, yaranmu su ma za ku ga sun shiga wani hali na wanda bai kamata ba. To gaba ɗaya duka wannan ba abin da ake so ba ne. Dukan mu nan in kun lura matasa ne, kuma mu 'ya'ya ne a gare ku. Mun zauna neman assasa wannan ƙungiya, ba ta siyasa ba ce ko wani abu, ƙungiya ce mai zaman kanta wadda muka zauna muka duba ya kamata a assasa ta saboda a tallafa ma yara mata da kuma nakasassu ta hanyar ba su kiwon lafiya mai inganci, sannan kuma da ilimi na boko da na arabi mai inganci shi ma. Sannan kuma daga ƙarshe ina kira ga mutanen da za su amfana da wannan abu da za mu yi, don Allah kowa ya haƙuri ya zauna wurin da yake. Insha Allah duk wanda ya shigo wurin nan zai samu. Kowa ya jira, za a kira kowa ɗaya bayan ɗaya zai zo ya karɓa. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya ku da wannan zuwa. Ranku shi daɗe, mu ma mun gode.
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu a wannan rana, a wannan wuri, kuma a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. A koyaushe ya zama na duk abin da za mu yi mu fara yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, saboda ko ba komai ya da ba mu rai, ya ba mu lafiya, wannan abun shi ba wani abu ne kawai na daban. Alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah godiya kamar yadda na faɗi tun daga farko, kuma muna ƙara yi ma wannan Aimal Charity Foundation godiya da kuma irin jinjinawa ta musamman na wannan ƙoƙari da yunƙuri da suka yi, suka zauna suka yi tunani, suka ga cewa ya dace su ga yadda za su yi su taimaka ma 'yan uwa, abokanai, iyaye, domin a rage wannan raɗaɗi da muke ciki a cikin wannan jiha, cikin wannan ƙasa da kuma wannan duniyar da muke cikinta. Kamar yadda muka sani, wannan wata wata ne mai albarka, wata ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe shi ya zama wata na daban a cikin watanni waɗanda muke da su, watanni guda 12, especially idan muka diba waɗannan kwanakin nan guda 10 na ƙarshe. Kwanaki ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi, ya ce darare ne guda 10 waɗanda babu darare irinsu. Kwanaki guda 10 na Zulhajji su kuma kwanaki ne waɗanda babu irinsu, kamar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi. So kamar yadda muka sani, yau idan ka ciyar da mutum ɗaya, to kai da karan kanka baka san irin ladar da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka ba. Kamar yadda muka sani, duk mai azumi abin da Allah zai mishi wannan tsakanin shi daga shi sai shi ne.
Idan ka yi sallah ana faɗa maka kana da lada kaza, in ka yi zakka kana da kaza, in ka yi hajji ko in ka yi umara da dai sauran makamantansu. Amma shi azumi, Allah Subhanahu Wataala kawai shi kaɗai ya ba maka ne masaniyar abin da ke tsakaninka da kai da shi ne irin kalar ladar da zai baka. Wannan foundation din, tsakanin da Allah, sun yi tunani sosai da gaske, saboda ba mu taɓa ganin wani foundation a cikin wannan gari da cikin wannan jiha tamu ta Zamfara wayanda suka yi tunani irin wannan na suka cewa ya dace domin su taimaka ma 'yan uwa don su rage raɗaɗi na cikin irin halin da muke ciki a cikin wannan ƙasar nan tamu. Alhamdulillahi, idan muka diba dukansu za mu ga cewa matasa ne, matasa ne dukansu. Ban tunanin cikinsu akwai wanda ya kai shekara 35. So to kun ga yan uwa, wannan abin da in ba ƙaramin namiji ƙoƙari ba ne da suka yi na suka cewa ya dace su fito da irin wannan program in na su taimaki yan uwa. Yau idan ka taimaki mutum, Allah ɗaya san irin kalar ladar da zai baka. So abin da ƙarshe da nake so in faɗi, yana da kyau mu taimaka musu, mu ba su haɗin kai da goyon baya. Dukan mu idan muka diba dai 'yan jihar Zamfara ne, ba mu da wata jiha wadda ta fi mana jihar Zamfara. Yau idan jihar Zamfara ta ci gaba, mu ne muka ci gaba. Ba mu tunanin wani ya fito daga wata jiha ya zo ya ce zai taimaka mana jihar Zamfara. Mu dai ɗin nan dai ne a cikin jihar nan, to mu ne za mu iya taimakon jihar nan tamu, kuma mu taimaki 'yan uwanmu, mu taimaki ƙannenmu da iyayenmu da kuma duk waɗanda ya kamata da komi. Abu da ƙarshe da zan faɗi shine, zan ƙara miƙa godiya ta tun daga shugaban wannan foundation ta Aimal Charity Foundation, ita ce Aisha Musa Lawan, da sauran makarabanta, secretary da kuma sauran duk dai waɗanda suke riƙa mata wannan aikin. Ba zan ba da mic ba ba tare da na ƙara jajanta ma abokina ba, shine Barista Shafi'u Buhari, wanda sanadiyar shi wannan charity foundation din ya ƙara samun ɗaukaka kuma ya ƙara samun awareness na har inda ma ba a san shi ba, an san wannan foundation ɗin nan yanzu. Kuma a ƙoƙarin da muke yi, wanda duk da yake su ba mu faɗa ma members ɗin ba, muna ƙoƙari mu ga cewa wannan foundation ɗin mun ƙara faɗaɗa shi sosai da ya kamata, so da shekara ta tafi abin da za a yi, a yi wanda ma fi wannan da kuɗi, saboda wannan gwaji ne yanzu nan aka fara. Kamar yadda mun sani, duk abin da aka fara da farko to za a fara shi ne a hankali. Insha Allahu wata shekara idan Allah ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, to muna so akalla mu ga cewa mun haɗa mutum 1000 ko mutum 2000, insha Allah mun taimaka musu da kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga godiyanmu ga manya-manyan bakinmu da kuma iyayenmu mata da kannanmu da suka halarci wannan taro wanda muka shirya a wannan rana wadda ba za mu manta da ita ba. Kamar yadda shugaban wannan foundation ta faɗa cewa Aimal Charity Foundation wata gidauniya ce da 'yan jihar Zamfara masu kishin jihar Zamfara muka shirya domin mu ga cewa mun amfanar da jihar mu, mun amfanar da al'ummar mu, kuma mun amfanar da kawunan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya kawo sauƙi a cikin lokacin da ake wani yanayi na tsanani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi bishara, Allah zai sauwaƙe masa rayuwa tun nan duniya da gobe kiyama. Wannan ya sa muka aje siyasa gehe, muka muhimmantu, muka ga cewa ya kamata a ce akwai wata gidauniya wadda za mu yanka ba da gudunmuwanmu ga yannanmu, 'ya'yanmu da kuma uwayenmu. Duk memban da ke cikin wannan ƙungiya, mun tabbatar da farko ya zama mutum ne dan jihar Zamfara, kuma babu wani ɗaya daga cikin wannan foundation wanda bai da abun yi, haɗa da sana'a ce, aikin gwamnati ne, kasuwanci ne ko kwangiloli. Wannan ya sa muka ce za mu yi amfani da wannan wata na Ramadana mai girma mu ga cewa mun amfanar da mutanen da ba za su kasa mutum 200 ba da abincin da ya kama shinkafa, masara da kuma dawa.
Wannan aikin da muka yi, mun yi shi ne tsakaninmu, sai wasu ɗaya-ɗayan mutane da suka taimaka mana da kuɗaɗe, wasu kuma suka taimaka mana shawarori domin mu tabbatar da cewa mun aza abu inda yake. Mun gayyato ɗaya ko in ce biyu daga cikin manyan mutanen da suka ba mu gudunmawa domin su halarci wannan abu da za mu yi. Kamar yadda na faɗa farko, insha Allah za mu raba dangin abinci wanda ya shafi shinkafa, masara da dawa. Haka kuma wannan ƙungiya ta so wani abu da ake ce ma hearing aid, abun da yake taimaka ma wanda maganarsa ta kare ba ta fita, ya zama cewa yana ji kuma yana iya ba da amsa. To muka ganin cewa akwai wata baiwa Allah, mace ce mai hazika, mace ce mai tsoron Allah, amma Allah ya jarabce ta da wannan. Ita ma wannan ƙungiya ta ga cewa a daidai lokacin da za mu raba abinci, to za mu so wannan abu, duk da abu ne mai tsananin tsada, mu ba da shi gare ta domin ita ma mu tallafa ma rayuwarta. Domin irin waɗannan ne waɗanda idan ka tallafa musu baka san mutum nawa ba ne za su tallafa ma. Don haka muna roƙo gare ku, ku ci gaba da yi ma wannan foundation addu'a, ku ci gaba da nema mana albarka. Kuma muna kira ga 'ya'ya ko in ce mutanen jihar Zamfara, masu babban hali da masu ƙaramin hali, mu ƙara jin tsoron Allah, mu yi la'akari da yanayin jihar mu da kuma yanayin yadda rayuwa ta yi tsada. Shi alkhairi, shi sadaka ba ta da kaɗan, mu ba da koda kaɗan ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu da yawa, domin ya faɗa mana cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yuda'if lahu ad'afan kathira. Babu wani wanda zai wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aikata, face Allah subhanahu wa ta'ala ya lunka masa shi lunkin barunki. Kamar yadda shugaban wannan foundation ta faɗa, shi wannan foundation yana da ayyuka da dama. Daga ciki akwai abin da ya shafi ilimi, akwai abin da ya shafi lafiya, akwai abin da ya shafi sana'a. Wannan wani ɓangare ne da muka ɗauko daga cikin aikace-aikacenmu, wanda insha Allah immediately after sallah za mu ɗauki sauran fannunuka, kuma za mu kasance muna gayyata ƙwarai da gaske. Muna godiya ga 'yan jaridanmu, muna godiya ga iyayenmu, muna godiya ga abokananmu, muna godiya ga dukkan membobi na wannan foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شأسي وترد بها الفتن عنا وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم أعطني إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفرا ورحمة أنال بها شرفك رحمتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا أسألك الفوز عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا أنزل بك حاجتي وعند رأيي وقصر علمي وافتقرت إلى رحمتك، فأسألك يا كافي الأمور ويا شافي الصدور كما تجير بين البحور أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الثبور ومن فتنة القبور. اللهم ما قصر عنه رأيي وضعف عنه رأي عملي ولن تبلغ نيتي وأمنيتي من خير وعدته أحد من خلقك أو خيرا أنت معطيه أحد من عبادك فإني أرغب إليك فأسألكه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، حربا لأعدائك وسلما لأوليائك. نحب بحبك من عاداك من خلقك ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان، وإنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ذي الحبل الشديد والأمر الرشيد، أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الموفين بالعهود وركع السجود، إنك رحيم ودود وأنت تفعل ما تريد. سبحان الذي لبس العز وقال به، سبحان الذي لا ينبغي تسبيحه إلا به، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي العزة والكرم، سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. اللهم اجعلنا نورا في قلبي ونورا في بصري ونورا في لساني ونورا في قبري ونورا من بين يدي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من تحتي ونورا من فوقي. اللهم زدني نورا وأعطني نورا واجعلني نورا. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana Wannan foundation muna fata kada ya tsaya nan. Ubangiji Allah ya sa in the next 1 or 3 to 2 years ya wuce Bill Gates Foundation. Addu'ar da muke yi, nasarori da Allah ke ba wa'annan kungiyoyi saboda tallafi da suke kawo ma al'umma, Ubangiji ya Allah ka tallafa ma wannan charity foundation. Yau da wannan kuma zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa wannan hearing aid ga wannan baiwa Allah, wanda wannan zai taimaka mata ga jinta. Duk lokacin da mutum yake da matsalar ji, to bi iznillahi in yi amfani da ko inda ya anka kai ka, to ina sa ran na ga mutum ɗaya, biyu, uku wayanda anka kai inda kuma abun da anka bashi shine za mu ba wannan mata. So Ubangiji Allah ya saka da alheri. Yawa yawa. Amin.
Ya kunna ko automatic ne?
Haka?
Yawa. A'a, yanda kika sa ne daidai.
Haka ɗin ba? Haka. Oke, haka ba? To tura ciki. Kina ji? Ai kamar ba a kunna ba ne. Kina ji?
To barista ba.
Kana ji?
Okay.
Kina ji ko?
Kina ji ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah, ina godiya ga mutane da suka taimaka. Allah ya saka da
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara wa foundation ɗauka.
Abinci, wani irin jin daɗi da farin ciki za ka
Wallahi tallahi na yi farin ciki ƙwarai, ɗari bisa ɗari ɗari. Allah kuma ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara buɗe irin na alheri. Allah kuma ya ƙara mawa ƙungiyar albarka. Da abin da suka nema duniya lahira Allah ka bata.
To muna godiya. Me suna?
Sunana Amina Abdullahi.
Malama Amina Abdullahi, gashi wannan foundation na Ayman Charity Foundation ya baku tallafin kayan abinci. Wani irin jin daɗi za ku nuna?
Kwarai da gaske ko mun ji daɗi, Allah shi ba su abin da ya kamata duniya da lahira.
Allah saka da
Allah shi saka.
Yawa, sai daga wurin ku nan.
Mun gode, mun gode. Hadiza.
To Malama Hadiza, gashi an baki wannan tallafi da kayan abinci, wani farin ciki gare ki?
Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lahiya. Allah shi biya.
To wani fata kike ga wannan
Fata na alheri, Allah ya saka muku da alheri, ya sa ku kare lahiya. Allah shi biya.
Zan so ka gabatar mana da sunanka.
Sunana Barista Shafi'u Bukhari, mazauni garin Kwatarkwashi a Bungudu Local Government.
Ko meye matsayinka a cikin wannan ƙungiya?
Matsayina shine lauyan wannan ƙungiya.
To gashi yau kun wannan hoɓɓasa ta ciyar da mutane fiye da 100. To wani fata kake yi ga al'umma da irin wannan namijin ƙoƙari da kuka yi a hinin kamar su biyo ta sahunku, menene ka kiran ka gare su?
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, mun ba da abinci ɗanye fiye da mutum 200. Mun yi wannan ne domin mu zama abun misali ga iyayenmu, yannanmu da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. Mun yi wannan ne la'akari da yanayin da ake ciki, muka ga yana da kyau dukkaninmu wanda yake da ɗan abun muka haɗa muka sai wannan abinci muka bada, muna tawassali ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu sakamako nan duniya da gobe kiyama.
To menene ƙudurin wannan ƙungiya gaba?
Wannan ƙudurin wannan ƙungiya gaba shine ci gaba da tallafa ma marasa ƙarfi, kai marayu makaranta da kuma inganta rayuwar mata.
Daidai, muna godiya. Zan so ki gabatar mana sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maimuna Musa Lawal Dare, Project Manager 1 na Amal Charity Foundation.
Ok. To na ga wannan fuskar take cikin annuri da annashuwa, ko me dalilin wannan farin cikin naki?
To ai duk abin dai da za a ce ka kyautata ma wani. Wallahi tun da muke son mu yi program ina na daɗe ban samun bacci, amma yau na san insha Allahu zan yi bacci cikin kwanciyar hankali.
Saboda in ka ɗauko abu, idan baka yi shi ba, baka da kwanciyar hankali sai ranar da ka yi shi.
Kuma Na kamar daga cikin waɗanda kuka taimaka ma kamar gajiyayyu ne daga ciki.
To kuma alhamdulillah.
Ya aka kuka zakulo irin waɗannan mutane?
Eh to, ai saboda su suka fi wahala, su ne gajiyayyu, su suke buƙatar taimakon al'umma tare da mu gabaki ɗaya. Yanzu idan muka ɗauko masu ƙarfi muka taimaka musu, me muka yi? Ai ba mu yi komai ba. Amma mu ɗauko gajiyayyun nan waɗanda suke buƙatar abun nan sosai mu taimaka musu, to shine nan ne za mu san cewa a insha Allah inda muke son mu kai za mu kai.
To yanzu ko me ƙudurin wannan ƙungiya nan gaba?
Ƙudurinmu suna da yawa, muna da ƙudurora da yawa wanda faɗin su a nan kaman ba zai yiwu ba saboda lokaci, amma insha Allahu duk lokacin da za mu yi wani abu, kuna daga cikin da waɗanda za su yaɗa mu, al'umma duniya ma ta san da mu.
Allah saka alheri.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duk abin da ya faru nan abu ne wanda ya faru da ƙuduri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu abin da za mu haɗi wanda za mu iya kwatanta farin cikin da muke ciki. Mun san abu ne wanda lalle lalle ba yin mu ba ne, yin Allah ne. To shi yasa sai dai mu godiya a gare shi da ya ba mu dama muka zama cikin bayin shi da ya yanta waɗanda suke da hali kuma da suke da zuciya da za su taimaka. To alhamdulillah.
Baya ga wannan tallafi, kun yi bayanin wannan ƙungiya na tallafa ma ilimi da lafiya. Me abu na gaba da gaba?
To abu na gaba gare mu yanzu shine gaskiya wayannan abubuwan da na gaya maka na cewa muna taimakawa ta fannin lafiya da kuma fannin karatu. Insha Allah duk wani abu da zai taso, in dai ya danganci abin da ƙungiyar mu take yi, za mu yi. In dai abu ne na yara, na mata da kuma na nakasassu, insha Allah in dai ya hada da gefen lafiyarsu da kuma gefen ilimi, sai inda ƙarfin mai kare da yardar Ubangiji. To yanzu haka babu, ba za mu ce wai ga abin da muke da shi wanda za mu yi next ba, sai abin da kawai ya zo. Mu kamar jira muke, muna jira aiki ya zo gare mu.
To gashi kun ce wannan ƙungiya mai zaman kanta ce. Ba wani tallafi da kuka nema ga masu hannu da shuni ko gwamnati na ganin kun bunƙasa ta yau?
Eh to, gaskiya yanzu kamar wannan program da muka yi, muna miƙa godiyarmu ga mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, saboda gaskiya tsakanin da Allah ya tsaya tsayin daka, ya ba mu gudummawa, ya ba mu shawarwari wanda tabbas mun tabbata ba ta inda ba tare da jajircewar shi ba da hakan ba ta kasance ba. Sannan kuma kamar yadda ka gani, bakinmu da suka zo, Alhaji Abdulrashid Almajir tare da Dr. Usman Ibrahim, sosai sun ba mu gudummawa da dai sauran mutane. Gaskiya mun samu tallafi sosai daga wurin mutane. Abin ba yin mu ba ne mu kaɗai.
To a matsayinki na founder ta wannan foundation, shin ko me jawo hankalinki na kirkiro wannan foundation?
Gaskiya duba, na zauna na yi la'akari, na zauna kuma na yi tunani, na ga halin da muke ciki a jihar Zamfara. Mutanenmu suna cikin yunwa, ana cikin talauci, ana cikin insecurity, abubuwan sun ma mutane yawa. Mutum ina zai je ya samu sauƙi? To muka zauna muka yi tunani, mu matasa ne, alhamdulillahi dukanmu muna da abun yi, dukanmu ba zaune gari banza ba ne, dukanmu akwai masu aiki, akwai masu sana'a. To shi yasa muka zauna aka yi tunani, to da wani hanya, tunda mu har Allah ya ba mu dama, da wace hanya za mu bi domin mu taimaka ma mutane? Sai muka ga babu hanyar da za ka bi ka taimaki mutum yadda ya kamata, mutum ba ɗaya ba, mutum ɗaruruwa, face in ka buɗe ta ƙungiya mai zaman kanta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.